Ina matuƙar farin cikin ganawa da ku a wannan rana a shelkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke Bompai a nan garin Kano, domin gabatar muku da jawabi akan yanayin tsaro a jihar Kano da kuma manyan nasarorin da muka samu a fannin hana aikata laifuffuka da tabbatar da tsaro a shekara ta 2025. Ƙalubalen da muka tarar farkon shekara. Bayan na kama aiki a ranar 17 ga watan Maris 2025 a matsayin kwamishinan 'yan sanda na 47 a jihar Kano, na karɓi cikakken bayanai daga abokan aiki da sauran hukumomin tsaro kan yanayin tsaron jihar Kano. A wannan lokaci mun ga akwai ƙalubalen tsaro daban-daban a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Daga cikinsu akwai faɗace-faɗacen daba, fashi da makami da sata wayoyi mutane da shaye-shaye a tsakanin matasa a ƙananan hukumomi takwas na Kano da tsakiya, wato ƙananan hukumomin Kano Municipal, Dala, Gwale, Fagge, Nasarawa, Ungogo and Kumbotso. Sai barazanar shigowar 'yan bindiga a ƙananan hukumomi 17 na kan iyaka da kuma rikice-rikicen manoma da makiyaya a ƙananan hukumomi 19 da suke tsakiya, wato waɗanda ba na kan iyaka ba kuma ba na birni ba. Yadda muka gudanar da aiki, kamar yadda babban sifetan janar na 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Adeolu Egbetokun PhD NPM ya ba mu umarni, shawarwarin yin aiki da ƙwarewa, mun tantance barazanar tsaron ko mun kawo tsare-tsare kamar haka: Aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma, tattarawa da kuma amfani da bayanan sirri wajen gudanar da aikin tsaro, horar da 'yan sanda akai-akai a fannoni na gudanar da ayyuka na yau da kullum, bincike da kuma tattara bayanai na sirri, gudanar da aiki tare da sauran hukumomin tsaro, musamman sintirin haɗin gwiwa a kan iyakokin jihar Kano, ƙaddamarwa da faɗaɗa sashen yaƙi da laifuffuka yanar gizo, wayar da kan jama'a ta rediyo, talabijin da kafafen yaɗa labaru domin ƙarfafa alaƙa da 'yan sanda da hanyar bayar da sahihan bayanai, ƙaddamar da Operation Kukan Kura domin magance faɗan daba da ƙwacen wayoyin mutane. Manyan nasarori a taƙaice: daga January 2025 zuwa 30 ga Disamba 2025, an kama mutane 3,081 da aka zarga da manyan laifuka a sashen 'yan sanda, wato police station guda 78 da area command guda 11, kai ɗaukin gaggawa na musamman guda bakwai bisa jagoranci na. An kuma ƙwato makamai, miyagun ƙwayoyi, dukiyoyin da aka sata da sauran kayayyaki kamar haka: Mutane 146 da ake zargin fashi da makami, mutane 50 da ake zargi da garkuwa da mutane, mutane 112 da ake zargi da dillancin miyagun ƙwayoyi, mutane 85 da ake zargi da satar motoci, mutane 45 da ake zargi da satar keken napep, wato a daidaita sahu, mutane 83 da ake zargi da satar babura, mutane 154 da ake zargi da sata, mutane 56 da ake zargi da zamba, wato 'yan damfara, mutane 2,350 da ake zargi da harkar daba. Waɗanda aka kubuto: an kubuto da mutane 14 da aka yi garkuwa da su. Kayayyakin da aka ƙwato: bindigogi ƙira AK-47 guda tara, bindigogin hannu ƙirar Bature guda 13, bindigogin revolver guda takwas, bindigogin pump action guda uku, bindigogin gargajiya revolver guda 37, bindigogi ƙirar gida guda 26, alburusai masu rai guda 198, alburusai guda 28 na ƙaramar bindiga, takuba guda 298, wuƙaƙe guda 625, gatari guda 81, gora guda 88, takuba guda 97, ƙarafunan ƙarfe guda 183.
Motoci guda 94, keken napep wato a daidaita sahu guda 52, babura guda 99, shanu guda 15, wayoyin hannu guda 145, na'urorin POS guda 20, katunan ATM guda 37, katunan SIM guda 67, babura huɗu, buhuna huɗu, fakiti 523 da sinki 1,242 na tabar wiwi, fakiti 358 na ƙwayoyi da ƙwayoyi 67,200 na ƙwayar diazepam, kati shida, ƙwayoyi 74,750 na pregabalin, kati 634, ƙwayoyi 60,300 na tramadol, kati 1,490 na Exol, kwalabe 384 na codeine cough syrup, katin 754 na abin maye rubber solution, kwalabe 2,450 na abin da ake zargin ƙwayoyi ne masu bugarwa, buhuna bakwai, kwalabe 2,450 na abin maye mai suna akuskura da ake amfani da shi wajen maye. Shirinmu na gaba, waɗannan matakai da aka ɗauka sun haifar da gagarumin nasarori, kuma ba za a dakatar da su ba, a maimakon haka za a ƙara inganta su. Shekara 2026 na da tanade-tanade na tsaro masu kyau, domin za mu faɗaɗa hulɗa da jama'a wato community policing, ƙara faɗaɗa sintiri a kowane lokaci, inganta tsarin tattara bayanan sirri, ƙara jawo jama'a da kayan aiki a ƙananan hukumomi da suke kan iyakanmu, tare da amfani da kafafen gargajiya da na zamani wajen wayar da kan jama'a. Jawabin godiya. Ina miƙa godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, al'ummar jiha, sauran hukumomin tsaro, sarakunan gargajiya, shugabannin addinai da na al'umma, kafafen yaɗa labarai, mambobin PCRC, ƙungiyoyin fararen hula, ƙungiyoyin sa-kai da dukkan masu ruwa da tsaki wato masu aiki tare da al'umma bisa goyon baya, ƙarfafawa, addu'o'i da haɗin kai da aka bamu. Haka kuma ina godiya ta musamman ga ku 'yan uwanmu abokan aiki 'yan jarida. Haka kuma ina godiya ta musamman ga jami'an 'yan sanda waɗanda suka sadaukar da kansu suka taya mu aikin nan aka tare da su kuma aka samu nasarori. Ko shakka babu laifuffuka sun ragu a jihar Kano. An samu sabon yanayi na zaman lafiya da tsaro wanda ke da muhimmanci ga kwanciyar hankali da ci gaban al'umma. A cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala, matsalar 'yan daba da sata wayoyi ya zama tarihi sakamakon aiwatar da tsari na Operation Kukan Kura. Rikice-rikicen manoma da makiyaya an shawo kan su ta hanyar gana da al'umma. Haka kuma barazanar kutsen 'yan bindiga ta kan iyakoki an fuskance shi da haɗin kai da kuma muhimmanci. A saboda haka muna da dalilai masu yawa na godewa Allah Maɗaukakin Sarki bisa waɗannan nasarori. Manyan 'yan jarida, ina godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwar da kuka bamu. Allah kai mu sabuwar shekara ta 2026 lafiya da alkhairi. Na gode, Allah ya ba da, Allah ya saka da alheri.